عليه صلاة الله ثم سلامه بها أقتني ما لا يشاب فيحبط. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسبق الأقطاب ضرا وأفرد. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشد.
Su Abu Jahil suka zo suka ce, ya Rasulallah, so muke tunda abu ya zama haka, ka yadda ma mun yadda za mu yi imani da kai, amma sahabbanka mafi yawansu talakawa ne, mu kuma muna sarakunan Maka, ya za mu zo mu zauna da talakawa? Abu zai yiwu ba. Abin da za a yi, ware mana rana, su ma ka ware musu ranarsu. In muka zo to kar mu gansu, in sun zo mu ma ba za su gan mu ba. Sai shugaba yana tunani, sai ga wahayi, sai ga mala'ika Jibrilu. Allah ya ce, wasu bir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum. Ka yi haƙuri ya Rasulallah, ba yadda za a yi a basu rana, kullum da wa'annan masu yaga rigunan da su za ka zauna, kai zaman ka tare da su. Waye ya masa wannan izini? Ai Allah ne. Ka zauna da su. Shikenan, da safe ta yi sai ga su Amiru ɗan Fuhairata sun zo, suna manzo Allah yana ganin su, ina musu jinjina, na gaishe ku bayin Allah, wanda Allah kansa ya ce in yi haƙuri in zauna da ku. To ran nan ya auri Sayyida Zainab, sai ya ce su zo zai haɗa musu walima, yana gayyatar sahabbai. Malam, a ce yau Annabi Muhammad shi yake kiran walima, waye zai zauna? Ai kafin ka ce wani abu gidan Annabi ya cika, an cika ɗaki, an cika tsakar gida, an cika ko'ina. Shikenan, aka zo aka kawo abinci, aka yi walima, aka gama. To fa da aka yi walima aka gama, sai kowa isa mugu ya ƙara zamansa, suka ƙi tafiya. Shehu Ibrahim da ya zo fassara nan gurin sai ya ce, ai ko ni ne dama ba zan fita ba wannan gidan, sai ka fito wanda a gun Allah shi kaɗai ne gida, da yake cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. To wannan shine gida fa. Shehu Ibrahim ya ce wa hukka lahum, ya cancanta kar wanda ya fito dama. To sai manzan Allah ya duba, sai ya ga ba su fita ba, sai ya koma ɗakin Sayyida Aisha ya zamansa. Bayan lokaci mai tsaho sai ya kuma dawowa, yana so ya ga sun tafi ko ba su tafi ba. Sai ya ga suna nan ba su tafi ba. An ce wasu sun tafi, wasu 'yan tsirari ne kawai suka zauna dama. To a ƙa'ida, saboda kasancewarsa Muhammadu da kuma cewar yanzu na faɗa Allah ne yake dubawa ya ga meye zai takura masa, menene zai bi shi yadda yake so. To wannan zama ya damu Annabi, so yake su tafi, sai ga wahayi ya zo. Ya ayyuhal ladzina amanu, kai mumunai, jiya ɗazu ba Allah ya ce a haƙuri a zauna da su ba? To yanzu kuma wannan dokar ta karye kuma. Ce la tadkhulu buyutan nabi, kar wanda ya kuma shiga wannan gidan. Ga doka nan daga min fauki sab'i samawat. Allah ya ce kar wani ya kuma shiga nan gidan. Sharadi illa an yi uzana lakum ila ta'ami, sai idan manzon Allah ya ce an dafa abinci ku shigo ku ci. Walakin idza du'itum, in ya kira ku din fadkhulu, to na yadda ku shiga. Wa idza da'imtum, amma fa idan an ci abincin nan in ji Allah, fantashiru, kar in so maganin wani a cikin gidan nan. Wala mustani suna li hadisin, kar in ga wani ma yayi magana da wani a cikin gidan, a fito waje a yi maganar.
To jama'a, abin tsoron, abin tsoron, sai Ubangiji ya ce inna zalikum kana yu'zin nabiyya. Haka ina takurawa annabi, in kuka takura masa kuke yi, fa yastahayi minkum. Jama'a, makagin halitta ne fa yake wannan magana, ba shugaban ƙasar Najeriya ne yake wannan magana ba. Yace inna zalikum kana yu'zin nabiyya, haka yana cutar da annabi, yana damunsa. Fa yastahayi minkum, shugaba alaihi salatu wassalam yana jin kunyarku. Sai Allah ya ce wallahu la yastahayi min alhaq. Allah ya ce ni kuwa tun da gaskiya ne ba zan ji, don haka sai Ubangiji to abin da za a yi, ku tashi ku fita, saboda zaman ku na ga ya takura wa masoyina. To jama'a, akwai wata kalma, tunda da'irar mu ce wannan, ba wanda zai shigo mana muna ciki. Maulan mu Shehu wannan aji a maulan mu Shehu Ibrahim sai yake faɗa wata kalma, ina cewa ifadatuhu minhu ilaihi fa halani mahayya rasulullahi wal ainu kallati fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu idh al'isu la tujdi wal aqdamu dallati. Yan uwa, lallai wallahi lokaci yayi wanda yanzu dukkanin almajiran Shehu Ibrahim ya zama lallai wannan titin da yake tafiya a kai dukkaninmu mu hau wannan titin. Wannan mashhadi almashahidul aliya na annabi, wallahi ba wanda ya san su sai da'irar Shehu Ibrahim, wanda su ne suka ɗanɗani sirrin annabi na hakika. Manzan Allah ba wasa ba ne. Muna kallon yadda rijalu suke ƙarar da rayuwarsu gaba ɗaya, ba sa buƙatar sauran wani abu. Yanzu alal misali maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, da Allah ka kalli rayuwarsu ka gani. Yanzu iya tafiye-tafiyen da a cikin ƙasa da waje don ɗaga tutar annabi, waye zai iya faɗar adadin wannan tafiyar? Ba a ji ba a gani, akan haka aka faru, akan haka aka yadda a ƙare. To amma mukaminsa su ahlul haƙi ai sun san duk da cewa in wuyanka ma ka bayar aka yanka ba kai komai akan manzon Allah ba. Saboda me? Saboda yadda Allah yake masa, yadda Allah yake masa, wallahi tallahi ba wani mizani a duniya. Isa zaka ji maulanmu Shehu Ibrahim ƙarfin jalalarsa a duniya shine fana'insa da annabi. Yadda ya ƙare baya jin motsin kowa, baya jin motsin komai. Domin shi annabi, kaman inda muka bambanta da sauran mutane shine Allah yana magana da shi ta harsuna ne daban-daban daban-daban, ya fi adadin yawan halitta harsunan da Allah yake magana da annabi. Ga dama ya yi magana da shi a kan wata kujera wanda sai muga kaman a kusa yake, sai ya ce ma innaka la tahdi man ahbabta. Ya Rasulallah, aka ga kai ba za ka shiryi wanda kake so ba, walakin Allah ya hadi man yasha. Allah ya ce ni kaɗai ne nake shiryar wanda na ga dama. Kana matsawa gaba sai ka ji ya ce wa innaka latahdi ila, na rantse da girma na dubuwaya ta, in ba kai ba ba wanda yake shiryarwa kan tafarkin gaskiya. To yanzu in a iya hankali irin namu ne, ai sai ka ce an yi karo ko? Sai ka ce ai karo akai, an yi tufka a can, nan kuma an warware.
To ba tufkar da aka yi, ba warwarewar da aka yi. Sai inda ka san me ake nufi, da ka san tajalliyatu irin nasa, wanda sahabbansa in suna tare da shi kullum akwai shafin da yake buɗe musu. Ran nan sahabi Sayyidina Abu Huraira ice muka wayi gari muka fito da safe, muna fitowa sai muka ji zuciyarmu wato wani irin ƙauna muke wa annabi da ba mu san irinta ba. Ce muka kalle shi, muka ji da za a ce annabi zai tashi yanzu ba mu san irin halin da za mu shiga ba. Da manzon Allah zai tashi daga inda muke, suka ce ba su sanya za su tsinci kansu ba. Abu Huraira ya ce kawai sai muka ga ya tashi, yana tashi kuma sai muka ga kawai ba maganinsa, kuma mun ga ba gida ya shiga ba. To ina ya tafi? Nan fatake sai sahabbai aka bazama ana neman ina Annabi Muhammad yake, ina ya shiga, ina ya tafi. Abu Huraira ya ce wallahi da na dinga sauri, na dinga sauri ina tafiya leƙa nan leƙa nan, in duba nan in duba nan. Ya ce har sai da na je wata unguwa Banin Najjar. Ya ce ina zuwa wani babban kango ne ƙato, na duba kusurwarsa guda huɗu ban ga ƙofa ba. Sai na ga wata ƙofa ta ƙasa, magudanar ruwa ce, ga ciyayi a gefenta, kuma ruwan yana da faɗi. Ya ce hakan na taho da gudu na tsallaka ruwan nan, na samu hanyar gefe na shiga. Ya ce da na shiga sai na tarar da manzan Allah ya harɗe ƙafarsa. To ya aka yi haka? Ya aka yi manzan Allah ya zo nan? Ya ce kuma ina shiga, a hadisin Muslim ne fa wannan hadisin yana nan. Ya ce ina shiga sai manzan Allah ya ce wannan Abu Huraira ne. Abu Huraira ya ce ba fatin yau muke tare da shi ba, amma ni kaina sai da ya tambayi sunana. To wani halin ne wannan? Wani halin ne? Shikenan sai na ce na'am ya Rasulallah, ni ne Abu Huraira. Sai ce me yake faruwa? Sai ce mun fito ne sai muka ji zuciyarmu ba wanda take so ta gani sai kai. Zuciyarmu kuma tana ta shauƙin ganinka, muna ganin inda za ka tashi ya za mu yi da kanmu, kuma kawai sai ka tashi. Kuma sannan sai muka ga sai kawai sai na taho ina kowa ya bazama yanzu ana ni Abu Huraira yanzu gani na zo Banu Najjar, na duba kango na gaban ƙofa. Duk bayanan da iya bayan nan sai da ya da su a gaban Annabi. Ya ce amma yanzu sai na shigo nan sai na ganka ka harɗa ƙafafuwanka, kuma sai kake tambaya ta kake cewa wannan Abu Huraira ne. To shine kawai dai nake maka wannan bayani. Sai manzo Allah ya ce to ɗau takalman nan nawa guda biyu ka fita da su, ka fita da su, duk wanda iga wannan takalman zai shiga aljanna bilahi sabin wala iqabi. Da Allah wa da'irar masana Allah wa ilimin waye ya san wannan ƙofar? Shi sa Shehu Ibrahim ya ce ahabuka ijlal, ya ce wallahi ya Rasulallah. Sai ya ce takalman nan fa ga su nan yanzu ana ganin su har yanzu. To sai dai amma abin da ya faru, ai kaga Sidna Abu Huraira da ya fito ga takalma a hannunsa, ma'ana ya riƙe aljannatan Allah gaba ɗaya kenan. Ina tafa da su, duk wanda ya gansu annabi ya ce ka gaya masa ɗan aljanna ne bilahi sabin wala iqabi. Suna ina fitowa sai ya gamu da Sayyidina Umar. Sai ya ce me ya faru, ina shugaba yake? Sai ya ce na gamu da shi yana cikin nan, ya ce in fito da takalman nan duk wanda ya gansu dan aljanna ne.
Ai Sayyidina Umar da ya daki ƙirjin Abu Huraira sai da ya faɗi, saboda a ran nan an karya iliminsa gaba ɗaya. Yana jin ana inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum ya fa yaqtuluna wa yuqtaluna, a fasa ciki, a yanke kunne, a karya mutum, a kashe shi. Yau manzon Allah ya ce duk ba sai an yi wannan ba, a ga takalmin nan ma ya isa. To shi sa Shehu yake cewa ahabuka ijlalan, billahi allazi ya rasulullahi, ni tsoron kama nake ji yanzu.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها أقتني ما لا يشاب فيحبط. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أسبق الأقطاب ضرا وأفرد. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشد.